To akwai wasu rikice-rikice ko tashin hankali ko kuma rashin kwanciyar hankali da ke faruwa a ƙungiyar Barcelona a halin yanzu. Abin da ke faruwa shine dan wasa Joan Garcia ya amince da tayin ƙungiyar Barcelona ne saboda ƙungiyar ta tabbatar masa da cewa zai fara wasa a matsayin ɗan wasa na farko kuma ba zai fuskanci wata matsin lamba ba a yayin yin rajistarsa. A ɗayan gefen kuwa, ɗan wasa Marc Andre ter Stegen baya jin daɗin abin da yake faruwa, yana son yin magana da ƙungiyar Barcelona nan ba da jimawa ba, kuma yana son ya ci gaba da zama a ƙungiyar, amma idan ya ga hakan ba zai samu ba, akwai yiwuwar zai iya barin ƙungiyar. Idan kuma har ya yanke wannan shawarar, to ba zai bar ƙungiyar Barcelona ta share sauƙi ba. Kun ga makusantar shi ɗan wasa Marc Andre ter Stegen sun bayyana cewa babu wanda ya sanar da shi cewa zai bar ƙungiyar, duk da cewa yana cikin damuwa da yadda abubuwa ke tafiya. Shi Marc Andre ter Stegen yana ganin kamar ana ƙoƙarin kirkiro wata makirci ne a kansa. Yanzu babban matsalar ita ce shi Marc Andre ter Stegen yana da kwantiragi da ƙungiyar Barcelona har zuwa shekarar 2028, kuma idan ƙungiyar Barcelona ta yanke shawarar rabuwa da shi, ba a sa ran zai yarda da rasa wani ɓangare, babban ɓangare daga cikin albashinsa. Wannan shine wannan bayanan fa kamar yadda jaridar Sport ta bayyana kenan. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid za ta yanke shawara kan makomar ɗan wasa Nico Paz bayan gasar Club World Cup. A halin yanzu dai zaɓi guda biyu ne, ko dai ya dawo ƙungiyar Real Madrid ko kuma ya ci gaba da zama a ƙungiyar Como a wani kakar, amma ba zai buga gasar Club World Cup ba. Simone Inzaghi ya zama sabon kocin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Hilal, ya sanya hannu kan kwangilar shekaru 2 kuma zai riƙa karɓar euro miliyan 26 a kowane kakar wasa. Shi kuma Cesc Fabregas ana sa ran zai yanke shawara a yau ɗin nan, ko dai ya koma ƙungiyar Inter Milan ko kuma ya ci gaba da zama a inda yake, wato a club din Como, in ji Fabrizio. Kocin Barcelona Hansi Flick ya bayyana cewa ɗan wasan Najeriya Ademola Lookman yana ɗaya daga cikin 'yan wasan da ƙungiyar Barcelona za ta iya nema a wannan bazarar. Dan wasa Alvaro Carreras ya bayyana wa ƙungiyar Benfica cewa shi yana son komawa ƙungiyar Real Madrid ne. Carlo Ancelotti ya ce za ku ga mafi kyawun wasa daga ɗan wasa Vinicius Junior, ya ce nan ba da jimawa ba tare da ƙasar Brazil, haka ma da ƙungiyar Real Madrid. Ya ce yana shirye kuma yana da ƙwarin gwiwa. Ta tabbata tafiyar ɗan wasa Tijjani Reijnders zuwa ƙungiyar Manchester City ta kammala cikin nasara. Ƙungiyar Manchester City ta amince da yarjejeniya don sayan ɗan wasan daga ƙungiyar AC Milan. Jamilar cinikin ɗan wasan ya kai kusan euro miliyan 70 da wani ɗan ƙari. Idan ba ku mance ba, an cimma yarjejeniya ta baki tun ranar Litinin. Yanzu maganar da ake, Fabrizio Romano ya ce "Here we go", wato maganar ta riga ta kammala, ta tabbata. Nan kuma da kuke gani jerin manyan 'yan wasan da ke kan gaba wajen lashe kyautar Ballon d'Or kenan a cewar Goal. A lamba na ɗaya muna da ɗan wasa Dembele, sannan ɗan wasa Lamine Yamal a lamba na biyu. A lamba na uku muna da ɗan wasa Raphinha, a lamba na huɗu muna da ɗan wasa Mohamed Salah, a lamba na biyar muna da ɗan wasa Kylian Mbappe. A lamba na shida muna da ɗan wasa Desire Doue, a lamba na bakwai kuma muna da ɗan wasa Khvicha Kvaratskhelia, a lamba na takwas muna da ɗan wasa Achraf Hakimi, a lamba na tara muna da ɗan wasa Pedri, sannan a lamba na 10 muna da ɗan wasa Harry Kane. Amma wani ɗan wasa kuke tunani ya fi cancanta ya lashe wannan kyautar a halin yanzu? A faɗa mana a comment section. Labari da ɗume-ɗumin ta, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona sun karya dokokin kuɗi na UEFA karo na biyu, kuma hakan na iya jawo musu hukunci. Daga cikin hukuncin da za su iya fuskanta akwai hana su rajistar 'yan wasa mafi yawancin 'yan wasan su da kuma rage musu maki a kakar wasa mai zuwa, in ji rahoton Marca. Dan wasa Kylian Mbappe zai iya lashe kyautar Ballon d'Or idan ƙungiyar Real Madrid ta lashe gasar Club World Cup, sannan kuma ƙasar Faransa ta lashe gasar Nations League, kuma idan ɗan wasan ya taka rawar gani a gasanni biyu. Dan wasa Dean Huijsen ya ce ƙungiyar Real Madrid ita ce mafi kyawun ƙungiya, wannan ita ce burina, ya ce wurin da yake son zuwa kenan. Duk wanda ya lashe gasar Club World Cup za a bashi wani tambari na musamman wanda zai ci gaba da kasancewa a rigar har na tsawon shekaru 4, wato zuwa shekarar 2029 kenan. Dan wasa Luka Modric da ƙungiyar AC Milan sun fahimci juna cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, kuma ƙungiyar AC Milan na da tabbacin cewa za su kammala sayan ɗan wasan kafin gobe. Dan wasa Dean Huijsen ya ce wasu daga cikin 'yan wasan ƙasansa suna faɗa masa cewa ya yi zaɓi mai kyau wajen zaɓin ƙungiyar da ya koma, wasu kuma daga ƙungiyar Barcelona suna yi masa dariya, ya ce amma suna tattaunawa sosai game da wasan El Clasico. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Monaco ba su son ɗaukar nauyin albashin ɗan wasa Ansu Fati gaba ɗaya, kuma har yanzu suna ci gaba da tattaunawa kai yadda aronsa zai kasance. Daraktan ƙungiyar Barcelona Deco na son ɗauko ƙwararren ɗan baya mai buga gefen hagu, kuma sunan da suka fi dubawa a halin yanzu shine ɗan wasa Grimaldo. Nan kuma da kuke gani jerin manyan 'yan wasan da suka fi zura ƙwallaye a tarihin ƙungiyar Barcelona kenan. Duk da cewa kocin Najeriya ya ambaci ƙungiyar Barcelona a matsayin wata ƙungiyar da ɗan wasa Osimhen zai iya komawa, majiyoyi daga cikin ƙungiyar sun tabbatar da cewa ba sa shirin sayan shi ko kuma wani ɗan wasan gaba a halin yanzu, in ji rahoton Sport. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan ta miƙa wa ɗan wasa Luka Modric ta yin kwangila na shekara guda tare da zaɓin ƙarin shekara guda akan albashi euro miliyan 3.5, in ji Fabrizio Romano. Ƙungiyar Real Madrid ta sake nuna sha'awar sayan ɗan wasa matashin ɗan wasan Argentina, wato ɗan wasa Franco Mastantuono, amma ƙungiyar PSG ce ke kan gaba wajen ƙoƙarin ɗaukar ɗan wasan a halin yanzu, in ji Fabrizio.